A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Tafarkin Shirya da muke kawo muku daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM. Shiri ne da muke tattaunawa da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, inda yake faɗakar da mu al'amuran da suka shafi addinin Musulunci tun daga matakin farko har zuwa matakin wato tasawuf. Akaramakallahu, yau din ma muna maka barka da
Malam Usman, barka ka dai. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Usman Hamza Usman, za mu shafe sa'a guda tare da malam. Shiri ne da kuma wayansu bayan Allah suka ɗauki nauyin kawowa, Allah ya saka musu da alkhairi, amin. Akaramakallahu, a jiya mun taho kana bayani
kuma waje ya yi kure mana.
Na'am.
To, a jama'a masu sauraro, matashiya ko kuma tuni akan abin da na gangaro nake magana kuma waje ya ƙwace. Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar yadda na faɗa, idan ya ban mana abu a cikin Alkur'ani, to yana son wannan abun idan irinsa ya faru a duba Alkur'ani a ɗauko a yi maganin wannan matsalar. Wannan shi yasa ko yana daga cikin dalilan da suka sa Allah ya tabbatar mana da Alkur'ani, ya kuma ɗauki nauyin kare shi, kuma Ƙur'ani ya cancanci a yi masa haka, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa ma farratna fil kitabi min shay'in. Ba abin da babu a cikin Alkur'ani, hatta tsinken sakace. Idan ina fassara wannan ayar, Malam Usman, nikan tuna wa yan uwa in ce ba za ka fahimci wannan ayar ba sai ka suranta wani mai hali ya zama ya yi baƙo, baƙon nan muhimmi ne a wajensa, ya shirya masa liyafa, duk nau'in abinci an kawo na alfarma, duk nau'in nama an shirya, duk nau'in kayan marmari an kawo, duk nau'in kayan tantaɗan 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 da ake jiya ko an kawo, duk nau'in kayan sha an kawo, an aje a waje wanda yake da ya dace da a ci abinci, kuma ga hadimai nan masu kai da kawo.
na alfarma,
To amma ka san abin da ya faru? Sai ya zama duk wannan abin da aka yi, mai yin liyafan nan duk da halinsa bai kawo tsinken sakace ba. Me za a ce yayi? Yayi sakaci.
Na'am.
Yayi sakaci.
Duk da ya kammala wancan abubuwan.
Yayi komai, amma babu tsinken sakace. To yayi sakaci.
Bature yake cewa incomplete.
Yayi sakaci. Saboda me? Saboda ta yi wani in ya gama cin naman nan ya ce tsinken sakace, toothpick, ina son gyara abu, gyara haƙuri na. Aka ce ai babu. An yi mi?
An yi sakaci.
An yi sakaci. To akan wannan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ma farratna fil kitabi min shay'in, hatta tsinken sakace mun sako shi a cikin Alkur'ani.
Allahu akbar.
Yawwa, to saboda mi? Saboda kada ya zamanto al'umma ta buƙaci wani abu a ce ta rasa cikin Alkur'ani. Duk abin da kullu sai da fi jawfil fara. Malam Usman, ine mana bayani ne akan ummiyuna, nake cewa wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani wa inhum illa yazunnun. Su daga cikin Yahudawa akwai ummiyun, ma'anar ummiyuna waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba. La ya'lamuna alkitaba, ba su da ƙwari na karatu wanda za su iya karanta Alkur'ani su fahimci, amen, ba su da ƙwarin karatun da za su iya karanta a Taura su fahimci me take koyarwa. To wannan ummiyuna ɗin nan akwai su a yanzu ko babu?
A suna da yawa.
To saboda haka kaga waccan ƙadiyya ce Musulunci yake sanya dawo da ita ko da ta ka samu. Sai mi? Sai a ga yaya Musulunci ya yi handling ɗinta, ya karɓe ta, ya fahimce ta, ya yi maganinta. Gashi ya kawo su ummiyuna ɗin nan kuma ya faɗi matsalolinsu. A inhum illa yazunnun, Illa amani, ba su da wani abu, ba su da wani tsari wanda za su bi na samun muradinsu, saboda sai da ilimi ake tsara abubuwa, sai da ilimi ake tsara a abin da ake so a bi hanyar nema har a samu. Amma in babu ilimi ba za a iya wannan ba.
Na'am.
Sannan kuma wa inhum illa yazunnun, duk abin da suke gesin suke yi, Zato suke yi.
Zato.
To tunda duk abin da suke zato suke yi, ai inna zanna la yughni min alhaqqi shay'a.
Na'am.
Zato zato ne kawai. Yawwa, ko kuma wani daga cikin zato baya tabbatarwa, ba gaskiya ba ne. To ala ayi halin dai, Malam Usman, abu na gaba, Allah ya ci gaba da nuna mana matsalar su ba ya kaɗan bace su ummiyun.
Na'am. Na'am.
Daga cikin ummiyuna na Yahudawa, bara ku ji abin da suka rinka cewa: wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Ai kaga haukan yayi girma.
Gaskiya.
Allah da ya halicci halitta, Allah da ba ya da ɗa, ba ya da jika, ba ya da uwa, ba ya da uba, ba ya da mace, ba ya da dangin uwa, ba ya da dangin uba.
Na'am.
Kowa bawansa ne. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir Rahman abda.
Wahdahu la
Kowa bawan Allah ne. Amma kuma kai ka ce in banda kai ba wanda zai yi wa, kaga a nan akwai matsala.
Gaskiya, ƙwaƙwalwa da akwai matsala.
Saboda haka a nan, Malam Usman, ni sufaye, Allah ya saka musu da alkhairi.
Na'am.
Mutane ne masu adalci, amma ba a yi musu adalci.
Kamar ya, malam?
Yawwa, babu sufin da ya taba cewa wanda bai zama sufi ba zai sadu da rahamar Allah ba. Babu sufin da ya taba cewa wanda bai shiga ɗariƙa ta ba ba zai shiga aljanna ba. Ba wanda ya taɓa faɗar haka.
Na'am.
Ah, to wanda zai ce su hanyar ɓata suke ba za su shiga aljanna ba, shi ina ya samu nasa lasin na yin wannan maganar?
Na'am.
Ai yadda kake jin kana riƙe da daidai, shi ma wancan haka yake jin yana riƙe da daidai.
Saboda hujjojinsa.
Saboda hujjojinsa. Saboda haka kaga tunda abun haka ne, ba kai ake bautawa ba, ba shi ake bautawa ba, ba wajenka ake nema ba, wajensa ake nema ba, wajen Allah ake nema. Ya rage hanyar zama lafiya, hanyar adalci, kowa ya tafi a fahimtarsa amma ya gyara.
Gaskiya ne.
Yawwa, kowa ya tafi a fahimtarsa amma ya gyara, don kowa gyara ya sani, kuma kowa bata ya sani.
Haka ne.
To saboda haka kaga su wannan yana daga cikin matsalar, sun ce ba wanda zai shiga aljanna, ba wanda zai sake shiga aljanna. Idan ma wasu an samu sakaci sun taba shiga, to lan yadkhul, ba wanda zai sake shiga aljanna nan gaba illa man kana hudan aw nasara.
To fa.
Ka gani ko? To Allah ya ce wannan magana da suka faɗa, tilka amanihum, illan ba'uwan kenan ai. Kawai mutum ya shaci magana yayi da ka babu hujja, Wanda bai iya karatu da rubutu ba.
Matsala wanda bai karatu da rubutu.
To in ku tambaye su ku ga ku san cewa ba abin da suke da shi. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
In dai magana ku
In dai magana ku gaskiya ce, to ku zo da hujja. Saboda haka ni a nan abin da nake magana, Malam Usman, Abubuwa guda biyu ne.
Na jiran malam.
Na farko, mu lura da qadiyya ta ummiyun, ma'ana waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba, ko waɗanda ba sa kula da karatu, ko musamman wannan zamanin namu. Da jiya karatun da muka yi, na faɗi irin yadda Shehu ya samu yake samun damuwa cewa mutane ba sa kula da karatu, sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai zaizayewa take yi saboda jahilcin mutane.
Gaskiya ne.
Jahilci ya yi toroko, ya wuce ilimi.
Subhanallah.
To saboda haka, Malam Usman, wannan ƙadiyya musulunci yadda ya handling ɗinta, kamar yadda jiya na faɗa, a yadda ya yi ilaji ɗinta, ya yi maganinta. Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana, bayan ya kawo mana kissar, ya faɗa mana illarta, sai kuma ya gaya mana maganinta.
Shine magani.
Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina, shine wanda ya aiko wa waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba, rasulan annabi.
Yatlu alaihim, yana karanta musu ayatihi, ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tarbiyyantar da su, wa yuzakkihim, yana tarbiyyantar da su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, yana tarbiyyantar da su, yana kuma karantar da su hadisai. Manzon Allah abu uku yake: ya karantar da me?
Ayoyin.
Ayoyin Alkurani, ya kuma karantar da hadisansa, kuma ta cikin wannan yake tarbiyyarsu, yake renonsu, yake ladabtar da su, yake saita su, yake biyar da su tafarki madaidaici.
Sannan Wato mala abu ukun nan.
Yawwa, wa in kanu min qablu, duk da yake da can lafi dalalin, suna cikin bata mai tsanani. To amma waɗannan hanyoyin da aka ɗauka, da Allah ya ɗauka saboda maganin wannan ƙadiyar ta ummiyun, kafin kyafta da bismillah sai ga su waɗannan ummiyuna ɗin nan sun zama manya-manyan malamai na duniya, sai ga sun zamanto manya-manyan jagorori na duniya, sai ga sun zamanto manya-manyan waɗanda za su faɗa a ji, sai ga sun zamanto manya-manyan waɗanda suka san yadda ake warware matsala, sai gashi sun yi fice wanda har waɗanda suka yi shekaru a cikin tafiya da ka suna mamakinsu. Domin Herakl, Herakl sarkin Kisra, ya ce wannan Umar wani irin constitution suke da shi, wani irin tsarin mulki suke da shi, mutane ɗan lokaci kasan sun burin ƙasa sun cika duniya, har gashi suna so su zo mamlaka ta su shafe ni.
Eh. Cikin shekaru 20.
Wani irin Kai, ina wane, ina wane, ranka ya daɗe, ku je da Allah ku binciko man ku ga tsarin da shi Sayyidi Umar ɗin nan yake bi, wani irin tsari ne. Ummi Yuna ɗin nan fa da su ne suka kai haka.
Da ana ganin ba komai ba.
Ga ummi Yuna ne, ga ai shi yasa Allah ya faɗa, amma kuma ga inda da aka ɗauki mataki na karantarwa da wayar da kai da shiryarwa da kintsarwa da faɗakarwa, sai ga shi sarkin Kisra yana tambaya aje a bincika masa wani irin constitution suke bi.
Hanyar da suka bi suka kawo.
Da ya shigo garin, su wakilan sarkin Kisra da suka shigo suna tambaya, da Allah ina ne gidan sarkin musulmi? Sai mutumin ya yi mamaki, sarkin musulmi? Ce eh, sarkin musulmi shi muke tambaya. Ce ko kana nufin amirul mu'mini ne? Ce to me ma'ana? Ya ce shine shugabanmu. Ce to shi, ya ce shi nake nema. Sai ya tambaye, ya ce wani da Allah ina kaga amirul mu'minina? Sai ya ce amirul abu da a duba wajen ƙarƙashin bishiyar can. Lokacin kailula ne, yana can yana dan rintsawa. Ya ce kai, shugaban duk musulmin duk duniya nake magana. Ya ce sai di Umar yana can yana kailula. Ya zo ya same shi kwance, yana kwance shi kadai.
Babu dakaru.
babu wani Tare da shi, a tare da shi, shi kadai. Ya ce eh, gaskiya ne, ka yi adalci a cikin mulkinka. Kwanta kai bacci, za ka iya kwantawa kai bacci.
Saboda adalci.
Amma sarakunanmu da ba su yi adalci ba, ɗaki cikin ɗaki, ɗaki cikin ɗaki, ɗaki cikin ɗaki, tsaro bayan tsaro, amma a can ma ba sa iya baccin.
Dan aike ne ma fara gane haka.
Dan Malam Usman, yau Malam Usman, dan aike ne ya so mu gane haka. To Malam Usman, a nan abin da nake magana, idan muka dubi wannan ko muka dubi irin hanyoyi da Maulana Shehu Ibrahim ya bi domin ya gusar da wato rashin karatu a cikin mabiyansa, ya kuma faɗakar da musulmai cewa rashin karatu ba abu ba ne wanda zai kai al'umma Wajen ci gaba, sai ya rubuta wani littafi da ake cewa da shi Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam.
ci gaba. Tabsiratul Anam.
Yawa, fi anna al-ilma huwa al-imam.
Na'am, ma'ana?
A ma'ana nuna wa duniya cewa ilimi shine jagora, nuna wa al'ummar annabi cewa a zabura a kula da karatu shine jagora.
Ilimi shine umda.
Shine umda. Banda wannan, Malam Usman, kamar yadda jiya Na so mai mana kawo mana wasu baituttuka wanda Shehu Ibrahim ya kawo a cikin littafin Ruhul Adabi. Wannan littafi Shehu Ibrahim yana ɗan shekara 21 ya rubuta shi.
Dama malam, ai a cikin rayuwarsa yana yaro ma ka san ya dage wajen neman karatu, bai tsaya ya
To, yana ɗan shekara 21 ya rubuta wannan littafin. Akwai wannan Mustapha Gai wanda na kawo mana maganarsa, wani sahabi ne shi ma na Shehu Ibrahim, amma shi yana nan yanzu a raye, yana Dakar, yana limanci a wani masallaci a Dakar, yana da program a gidajen TV nasu da rediyo. Ya yi karatu wajen Usman Jai, ya yi karatu wajen Umar Ture, ya yi karatu wajen Shehu Hassan Dam, ya yi karatu wajen tsoho Ahmadu Cham.
Mustapha Gai.
Mustapha Gai.
Gai.
Wannan bawan Allah ya ce Shehu Ibrahim duk rubutun da ya yi a duniya ya yi shi ne yana daga shekara 21 zuwa 35. To duk rubutun da ya yi ya gama. Abinda ya rage masa na rubutu wanda har ƙarshen rayuwarsa yana yi shine yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Shekaru 14 yana rubuce-rubuce.
Shekaru 14?
Eh, 21 zuwa
Yawwa, to yawwa, shekaru 14 yayi yana rubuce, duk rubuce-rubucen da yayi. Littattafansa, Raf'ul Malami, Kashiful Albas, Nujumul Huda, ga sunan dai littattafan suna da yawa. To duk a wannan tsukin yayi su shekara 14 ɗin nan.
Gaskiya ne.
Yaban manzan Allah ne kawai. Barhama Job ya ce duk inda Shehu Ibrahim zai shiga a duniya ba za ka raba shi da abu uku ba, da su yake guzuri. Na farko, kwafin Alkur'ani na takararsa. Na biyu, takaddu na yaban manzan Allah wanda yake rubuta yaban manzan Allah. Na uku, sai casbinsa wanda in zai yi lazimin safe ko yamma ko zifa ko wani ambatan Allah.
Kaga rayuwa.
Wa'annan su ne ababen da baya rabuwa da su duk tafiyar da zai, amma ba wai in zai tafiya wani guri ya kayan littattafai ba. A'a, Shehu Ibrahim in ya tashi duk inda yake iliminsa yana tare da shi. Malam Usman, mu je kada wajen kuma ka san aikin na kuna yi ne da lokaci.
Gaskiya.
Yanzu nan sai ka ce lokacin yayi.
Karau kallahu.
Idan baka manta ba, na karanta mana wannan baitin, labudda an tuqaddima ta'alluma fa kulli shir'atil ilahi muhkama. Yace lalle ne an tuqaddima ta'alluma, ka gabatar da neman karatu, fa kun ka zamanto muhkaman mai kyauta li shir'atil ilahi, ga shari'ar Ubangiji. Ka ji fa, ka nemi karatu kuma ka kyautata shari'ar Ubangiji. Wannan fa Shehu Ibrahim yana abin da yake yi ne yake faɗa wa wanda yake bin sa. Ina fata a fahimta. Yawwa, ya ce fal ilmu amri huwa imamul amali kama ata an taha khairir rusuli. Fal ilmi, ya ce ilmi, amri, na rantse da mahalicin lamarina, huwa imamul amali, shine shugaban aiki. In ba ilimi aiki ya ɓaci. Duk abin da ake yin sa da ilimi, idan aka yi shi da jahilci, kuskuren da za a yi a ciki ya fi daidai yawa.
Gaskiya ne.
Kama ata, kamar yadda wannan bayanin ya zo, an tsaha daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam khairur rusul, fiyayyen manzanni. Manzo Allah yana cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin.
Ma'ana?
Neman karatu lalle ilalla ne akan dukkan musulmi, namiji ne ko mace.
Wajibi.
Wajibi ne. Yana cewa hasil uluman arba'an zassaliki awwaluha irfanu rabbin maliki. Yace hasil uluman, ka tabbatar da ilimai ko ba komai, saboda shi ilimi kalolinsa, nau'o'insa suna da yawa. To ka tabbatar da ka soma da guda huɗu.
To fa.
Yawwa, ka soma da guda huɗu. Kai wanda kake son ka shiga harka ta me, ta sufayi.
Tasawuf.
Yawwa, ba harka ba ce da zaka ce kawai ka ɗauko ƙwallo ka kawai ka tsaya. Baka da ilimi, baka kyautata shari'a, da wannan ba zai yiwu ba. A hasil uluman arba'an zasaliki awwaluha, na farkonta, irfanu, sanin rabbin maliki, Allah maɗaukin sarki. Domin Allah cikin hadisi gudu cewa yi ku bauta man, ku sanni
kafin ku bauta.
Kafin ku bauta man. Saboda haka sai an san Allah ake mi Ake bauta masa.
bauta.
والثاني أن تعرف ما يعلق على العبادة كذا التحقق فذا التحقق. والثاني نبي أن تعرف كسم ما يعلق ko ma yu'alliqu ko ma yu'allaqu, abin da ake
Sani na.
Ake rataya shi, abin da yake ma'ana ma ya ta'allaku, abin da yake rataya alal ibadati a bisa ibada, ma'ana ka san abin da zai inganta maka ainihin wato ibadarka.
Fiƙihu kenan.
Kamar fiqhu, yawwa, ka ahkami salatu, ka ahkamul wudu wa salati wa siyami. Kamar yadda mai lahlar ya faɗa.
Hukunce hukunce.
Eh, faza wannan ta haƙuƙun, wato abin da ya zamanto lalle ilalla a tabbatar da shi ne. Salisu ha irfanu halin nafsi min ghadriha wa kaidiha wa dassi. Salisu ha na uku, na ukunta, irfanu halin nafsi, mutum ya san wato lalata da kitimirmira ta zuciya.
Wato malam, zuciyar nan fa akwai
Kai, ai zuciya, Malam Usman, wallahi duk wanda bai zama very careful a kanta ba, to wallahi cikin ruwan sanyi za ta kai shi ta halaka shi.
Subhanallah.
Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ya tsare mu. To ai shi yasa su sufaye suka ce to nan ne fa, nan ne za mu kafa headquarter mu ta yaki.
Zuciya.
Yawwa, a nan za mu aje headquarter mu ta yaki, saboda nan ne makiyan suka fi yawa.
Gaskiya ne. Sai ga ilimin in dai ba a kula da zuciyan ba an yi lalata.
Sai ta Tinga sa ana ta'asa. Wallahi Malam Usman, kai Malam Usman, ka gane karatun nan. Zuciyan nan lalle mu shiga mu bi a hankali da ita. Shi yasa su bayin Allah ba su taɓa rabkana ba.
Ba a wasa da Wajen monitoring din.
Ba a wasa da ita. Wajen monitoring ɗinta, Malam Usman. Haka yake, haka yake. Ya ce salisu hana ukun ta irfanu halin nafs, sanin hali na zuciya, saboda ita zuciya, ka san hawainiya?
Mai rikida.
Mai rikida.
Na'am.
To zuciya ta fi ta rikida. Yanzu nan, yanzu nan sai ta ce da kai fari ne. Yanzu nan sai ta ce kai baki ne, ai baki, duba ka gani, baki ne. Yanzu nan sai ta ce ai kai, ai ji, ai kore ne.
Wato lalata zuciya na da yawa.
Ya gwa Malam Usman, lalata zuciya tana da yawa. Saboda mi? Saboda su a wajen bayan Allah babu maƙiyi irin zuciya.
Da shaidan.
Babu mai son ya ai shedan, ai wazirin ta ne.
Haka ne.
In aka ce ga sarki ga waziri, ai sarki ne a gaba.
Sosai ma kuwa.
Saboda haka su suke cewa wa qatilul ladhina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Ku yaƙi kafiran da suke kusa da ku su samu tsanani a tare da ku. Suka ce to zuciya ce, da zuciya ake nan.
Gaskiya ne.
Zuciya ita ya kamata mutum ya zamanto ya kula da kyau kuma ya buɗe mata wuta sai ta bi hanya mai kyau.
Gaskiya, tunda na ga shaidan din ma zagi yake mata yi.
Ya yi to shi ke, to kaga ta tabbata.
Shi ita ce
Eh, ai shi ne Imamul Busiri yake cewa wala tuti minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaidal khasmi wal hakami. Kada ka bi mai dan hada fada, shine shedan.
Gaskiya ne.
Kada ka bi dan hada fada, shine shedan. Wala hakaman, wala wanda zai ce haka za a yi kuma In ba a fi karfinsa ba sai an yi, ita ce zuciya.
Zuciya kenan.
Wa anta ta'rif kaidal khasm wal hakam, ka san sharrin shedan, ka san sharrin zuciya.
Na'am. Wato maganin farko sai ka san sharrin abu, ka san yadda za ka magance.
Yawa, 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 wanda ya san Yana da tana da kitimirmira ƙwarai kuwa.
Murmura.
To saboda haka ya ce to ka san wannan min gadariha, daga kaidinta, min gadariha, daga wato cin amanata da cin mutuncinta, wa kaidiha, da kaidinta, wa dasi, da kuma wato dasisa, abin da ke dasisa abu ne mai kyau sai a sa guba a cikinsa. Yaya ai an yi mara kyau.
Gaskiya, sai an sha wahala.
Sai an sha wahala, kuma babu wanda zai zaton wannan abun akwai abu mara kyau a cikinsa. Amma misali kaga kana cin tuwo, aka kawo ma tuwo ga goro, ai kaga zaka ce da walakin.
Gaskiya ne, gora a miya.
Kana sa hannu cikin miya kana juyawa, maimakon tsoka za ka ɗauko sai ka ga goro, to ai za ka yi tambaya.
Akwai shakku.
Yawwa, Bahaushe yake cewa da walakin goro a miya. To amma ba miya ba ce, shikenan sai aka kawo wani abu mai kama da miyar aka barbaɗa.
Wato malam, a nan wajen sai mutum ya tashi tsaye sosai.
Eh. Na'am. To wani Usman, lalle na fahimci karatun da ya shige ka. Sai ya tashi tsaye sosai. Kaga wannan magana da ka faɗa ita ce gaskiyar lamari. Kowa sai ya tashi tsaye sosai wajen gyaran zuciyarsa. Amma wallahi abin da ke burinta ta zama ragamar ka ita take ja sai inda ta yi da kai.
Subhanallah, subhanallah.
To saboda haka su bayan Allah ko kaɗan ko da wasa idan ta kawo wasa sai su ce baki isa ba.
Na'am.
Ana ba da hikaya. Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Wata rana yana karantarwa. Ka san al'adar mu ta arewacin Najeriya.
Na'am.
In aka ga malami daga nesa za a cire takalmi.
Wannan haka ne, gaskiya ne.
To inda halin a gaida shi da a gaida shi, in babu hali a natsa sai a wuce. Wani mutum da ya zo sai ga ana an shagalta da karatu, kawai sai ya wuce da takalminsa.
To fa.
To sai zuciya ta shi Usman ta ce, a wane ya rena, ashe wane ya rena mu, shine zai taka mu da takalmi. Kana jin wannan magana?
Na'am.
Ya zai zo bai tuba takalmi bai wuce mu. To zuciya ta yi shuka idan makwarwa. Wannan lalata da ta yi gunguma gunguman sufaye ta yi wa bara ka ji yadda kokowa za ta kasance ƙarshe. Shikenan da aka gama karatu sai Shehu Usman ya ce a kira masa wani, shi wannan mutumin da ya wuce da takalmi. Ya zo ya kuɓa takalmi ya yi gaisuwa, muna lafiya wani lafiya lafiya. Allah ban ji daɗi ba ne, wani rashin lafiya ne nake da shi. To shi ne aka gaya man aka ce maganin a wajenka yake. Ya ce Allah ya gafarta malam ni. Ya ce kai fa. Ya ce to malam ai in dai a waje na yake in Allah da malam zai samu lafiya. Ya ce to ciwon a nan ne a zuciya, amma an ce kai in ka taka to zan warke. Sai ce to shi kenan malam. Sai ya goge kafa ya ce a'a ai ba haka aka ce ba, da takalmin za ka ɗora kafarka a nan. Yana ganin kamar ya ɗauka ya ɗora ƙafarsa da takalmin a kan ƙafan zuciyar. Ya ce to aje, ce alhamdulillahi kaga na samu lafiyawa ne.
Wato bata isa ba.
Yawwa Malam Usman, bata isa ba, gashi nan an zo an taka ta, idan ta isa ta fito ta wani abu.
Bayan Allah.
Bayan Allah kenan. To Malam Usman, kaji yadda abin yake. Wato abin sai an tashi da gaske. To bara ka ji abin da ulama tazkiyatun nafs suke cewa, Shehu Ibrahim yake kawo mana. Yake cewa lin nafsi aibun, tabbatacciyar magana. Ka san da nafsu da fu'adu da ruhu da kalbu duk kamar abu ɗaya ne, amma a matsayi matsayi ne, matakai matakai ne, sai wa'an sai professional a cikin ilimin su ne suka san me bambancin kaza da kaza kuma me halin kaza da kaza. Yake cewa lin nafsi aibun, lil fu'adi aibu, lil ruhi aibun, laysa fihi raibu. Nafsu tana da aibu, fu'adu, nafsu zuciya ce, fu'adu zuciya ce, ita ma tana da aibu, liruhi aibun, ruhi yana da aibu, laysa fihi raibu. Wannan magana babu tantama a cikinta ga wanda ya san yadda abin yake. To anan Malam Usman, ina so in daɗa tuna mana da wata magana da Shehu Ibrahim ya faɗa. Saboda mi? Saboda wannan maudu'i namu Shehu Ibrahim ya bashi kulawa na menene maudu'in Malam Usman? Mahwal ummiya, wato ainihin wato minhum ummiyuna. To yake cewa uhyil uluma kaza uhyil ma'arif la mailun li shathin wala da'awa wala al-kadhibi. Yace uhyil uluma, ina raya ilmai. Kaji, ina raya ilmai. Abin da yasa nan Malam Usman, a Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda, ya faɗa randa Larabawan Misira suka zo domin taimakawa wajen koyarwa a ma'ahadal Haji Abdullahi Yes ta makarantar babansa.
Amin. Na ke a Misira.
Ya ce ina a'a makarantar babansa da ke Madina ta Kaula a Sham, wata unguwa take. Sai yake cewa ina maraba da ku da kuka zo a wannan lokaci da tsufa ya soma kama ni, jikina ya soma rauni.
Domin ku ci gaba da koyarwa a makarantar da na alkawari da mahaifina kada in bari ta lalace saboda tsawon zamani. Ya ce zan iya tunawa na zauna nan garin Madina, ba ni da wanda zai gyara man, babu da almajirin da zai iya gyara allonsa ma, ba ni da wanda zai taimaka man wajen koyar da ɗalibai na allo. Kaga a nan me yake nufi? Shi ne yake koyar da su.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Shi ne yake koyar da su, ya haddatar da su Alkur'ani.
Na'am.
Kuma ana tafiya har aka samu inda za su soma ilimi, yake koya masu ilimi, har aka samu inda za su taimaka wajen me, wajen iya karantar da wasu, har ya zo yake ɓanta da har ya kakkafa makarantu na koyar da ilimi, kamar makarantar Tsoho Ahmadu Cham, kamar makarantar Saidi Ali Sise, kamar makarantar Kabiru Fai, kamar makarantar Yaro Kinyas, kamar makarantar ainihin wato Brahama Job. To wa'annan su ne wa'anda suke da makarantu na koyarwa a zamanin Shehu.
Na'am.
Kaga abu ya soma daga ƙasa ya yi sama.
Na'am.
Saboda haka kaga idan Shehu ya ce uhyil uluma, wannan maganar gaskiya ne.
Na'am, shi
Ya baiwa koyarwa muhimmanci, ya ciyar da lokatai masu yawa a cikin karantarwa, sai dai karantarwarsa Allah ya sa mata albarka.
Na'am.
Ya ce uhyil uluma, ina raya ilmai, kaza uhyil ma'arif, hakanan nake raya sanin Allah, hakanan nake raya sanin Allah. La mailun, a'a, ni ba sufi ba ne wanda yake karkata li shatahin, ga shatahat, ma'ana zantuttuka na cika baki wani ɓangare, ko kuma zantuttuka waɗanda suke masu wahalar fahimta na sufaye.
Na'am.
Yawwa, kana za ka iya ka ce na cika baki, za ka iya ce waɗanda suke da wahalar fahimta wajen wanda bai san sufayen ba ko bai san fannin tasawuf ba, su ake cewa shatahatu.
Na'am, kalamai masu tsauri.
Kalamai waɗanda suke na fannin ne, in wanda bai san fannin ba ba zai san su ba. To waɗannan su ne a shatahat.
Na'am.
Ya ce lamailin lishatin, ni ba na karkata ga shatahat irin na sufaye, maganganu waɗanda suke na wato waɗanda suke masu wahalar fahimta na fannin tasawufu, wala da'awa, kuma ni ba na shagalta da da'awa, ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne.
Alfahari.
Alfahari. Da abin da ka ji na faɗa abu ne wanda na ga rashin faɗarsa kamar tauye wa al'umma ƙimarta ne.
Amanar ilimi.
Yawwa, kamalar ilimi da amana ta ilimi. Walal kadhibi, kuma ba zan shagalta da ainihin wato ƙarya ba. Ma'ana Shehu Ibrahim a nan abin da yake son ya gaya mana, ni duk maganar da na faɗa ba za ka ji na maka ƙarya ba.
To malam, sai a koma wancan baitin na idan na faɗa sai ka je ka bincika.
Yawwa, a hoto, yawwa, na walam ara fi sharqil biladi wa garbiha naziran li ahbabi fa fihi falakhi.
Yawwa, falakhi.
Yawwa, Falakhi, eh, ka je ka bincika, gaskiya ne. To Shehu Ibrahim maganganunsa baya ƙarya, sannan baya da'awa.
Gaskiya ne.
Shaɗahatu da sufaye suke faɗa, shi baya ciki.
Na'am.
Shi shaɗahatu wasu zantuttuka na wanda zaka iya cewa kamar na kambamawa wani ɓangare.
Amma na ɓangaren sufanci.
A'a, wani ɓangare na fahimtar su na ce, wani ɓangare wata nahiya sai ka ce shaɗahatu zantuttuka ne na kambamawa.
Na'am.
Yawwa, wani ɓangare kuma za ka ce shaɗahatu wasu zantuttuka ne masu wahalar fahimta. Yawwa, to ya ce Ibrahim ya ce to duk ukun nan ni bana yin su.
Na'am.
Ni abin da ke gabana in karantas, in karantar da jama'a.
Na'am.
Allah ya saka wa Shehu Ibrahim da alkhairi.
Amin.
Malam Usman, idan aka ce an yi sallar Juma'a, bawan Allah nan zai zauna ya rinka yi wa mutane wa'azi, ya nemi masu wa'azi.
Na'am.
Sauran mu jama'a wanda za su tafi sun tafi, amma ragowa sai su zauna ana jin wa'azin nan. Wani bai sai la'asar ta same su a nan. Wasu lokacin kuma sai ya shafa kamar awa ɗaya ko awa ɗaya da rabi ana wa'azin nan.
Kaga ta an ɗan fara sunna, wata sallah ta zo ta tarar da mutum a wajen.
To sannan kuma raya ilimin nan abinda, saboda haka idan kana can kana jin magana Shehu, Allah ya sa kana jin walhu, to ko baka iya karatu da rubutu ba, to kai ba za ka zamanto summun bukumun umyun ba.
Ana Ka zama
Saboda me? Ana yawan karanta maka bayanin, ana yawan komai, Shehu ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, ya yi bayanin wannan yau da kullum, bata bar wasa ba.
Ka zama tare da masu ilimi.
Yawwa, ka zama tare da masu ilimi da Usman, yayi daidai, yayi daidai, yayi daidai. To shi yasa shi mai ilimi ba a san ya rinka shiru.
Na'am.
Ai mai ilimi idan yayi shiru to ai matsala ne.
Saboda za a yi ta faɗa jahilci. Kuma bai sauke amanar ilimin
Yawwa. Bai sauke amanar ilimin da Allah ya bashi ba.
Gaskiya ne.
To shine.
To masu sauraro, kada ku manta kuna tare da gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shirya tare da Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, inda yake faɗakar da mu dangane da abin da ya shafi addinin Musulunci. Na'am, akaram kallah.
Abin ban sha'awa, Malam Usman, Shehu Ibrahim yadda yake kula da karatun 'ya'yansa, abin akwai ban mamaki. Yadda yake kula da karatun 'ya'yansa, abin akwai ban mamaki. Babu, ba za a iya ɗauke duk abin da aka ɗauko, ba za a iya gama bayaninsa ba a dalla-dalla. Amma a wajen ƙur'ani, Shehu Ibrahim Murtaniya ya je ya ɗauko malami, ya ɗauki nauyinsa. Kana ji na? Domin ya karantar da 'ya'yansa Alƙur'ani. Wannan kaga lokacin da hidima ta soma yawa kenan. Yawa, lokacin da hidima ta soma yawa, domin kada a samu tanakudi da maganar baya. Sannan kuma saboda mai sauraro, ban sani ba ko a nan ne na taɓa faɗa, sai dai Aliyu Sise yana tare da Shehu Ibrahim tun yana ainihin wato ƙarami. Shehu Ibrahim ya girme shi da shekaru, amma kafin ya zo ya haddace Alkur'ani. Amma idan akwai ƙurciya, ka gane ko, ba zai hana Shehu Ibrahim ya samu wahala wajen karantar da raguwan almajiransa ba. Yawwa.
Malam, dama
Yawwa, to wannan shi nake
Hassan Sisi ɗin nan ka ce a baya za ka yi bayani baka.
Wanne?
Hassan Sisi da ka ce kaman kakansa ne Shehu Ibrahim.
Eh.
Ai baka dan yi dan bayanin shi ko yaya ba inda
A'a, na yi bayanin sa wannan, Malam Usman, an yi bayani, an maimaita. Ai an maimaita. To ka gane ko? To ya kawo malami saboda ya kawo malami, ya kawo malami saboda ya rinka karantar da 'ya'yansa. To abin ban sha'awar da ke na Malam Usman, wani abu ya taɓa faruwa, ina headmaster a Gwammaja, a Nahdlatul Islam. Shikenan sai Allah ya ji kan Saidi Usman Bashir, wani ɗaya ne daga cikin sadatu namu a nan Kano. Allah ya masa rasuwa. To yana aure da 'yar Shehu Ibrahim. To sai ƙannanta sai aka kawo man su a Gwammaja, su biyu, domin su shiga cikin ɗalibai. To da aka kawo su sai na gaya wa malamai, na ce to wa'annan 'ya'yan malamina ne, ina son a yi musu mu'amala ta mutuntawa da daratawa. A wajen ɗalibai kuma na tara ɗalibai na ce to wa'annan 'ya'yan malamina ne, wanda da yake son zaman lafiya da ni kada ya taɓa man su.
Ya mu'amalace su kyakkyawan
Yawwa, to sai zamanto da ni da malaman da ɗaliban duk muna ganin girmansu. Hakan sai ta sa karatun ya gagara, sai su kwana ɗaya biyu ba su zo karatu ba. Sai na ce kai, haka za a yi? Sai na tuna da wata magana da Shehu Ibrahim ya yi. Wannan malami da aka kawo domin ya karantar da 'ya'yan Shehu Ibrahim sunansa Rabbani, daga Murtaniya ya zo. Tsakanin inda makarantar tasu da kuma gidansa yake da gidan Shehu, tsakanin ba nisa, kusa-kusa ne. Saboda haka yara kawai tun da su 'ya'yan Shehu ne sai su rinka shiga gida suna ta wasanninsu, su karatun Shehu sai ya ga karatu ba ya tafiya.
To ran nan da ya zo ya gaida Shehu, sai Shehu ya ce, "Ma lafiya Rabbani?" "Lafiya lau." Ya ce, "Rabbani," ya ce, "akar makalla," ya ce, "ranar tashin kiyama duk wanda ya man laifi zan yafe masa, amma banda mutum ɗaya." Ya ce, "Akar makalla, wane ne wannan? Ya kaɗe ya taɓe, wane ne wannan, akar makalla?" Ya ce, "Wanda na bashi ‘ya'yana ya karantar da su, suka cancanci a ladabtar da su, ya ƙi ya ladabtar da su, ba zan yafe masa ba."
Babban magana.
Babban magana. Ai da Rabani ya dawo, wallahi ya zage dantse. Yaran nan sai ranar Alhamis mutum zai fito ya ga babarsa, amma ba sai an ce da shi ya koma ba, nan da nan zai dawo karatu, kafin kyafta da bismillah sai ya dinga tafiya. To kana ji ko? Sai na tuna da wannan. Su waɗannan ɗaliban nawa na Gwammaja na haza, sai na ga suna wasa da karatu. Sai na ce, to aiko ba za a yi wannan da ni ba.
Daga wancan baya.
Yawwa, sai na tashi da je gidan Saidi Usman Bashir, Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Sai na dinga kiransu, "Wance, wance, ku fito mu tafi makaranta, in ba haka ba in kuka yi wasa zan fito in zan shigo in zazzane ku." Na fa matsa, na matsa, shine sai yasu, Allah ya kara mata lafiya da nisan kwana, sai ta ce, "Kun ga tun da malamin nan naku ya zo, wallahi tun girma da arziki ku tashi ku tafi makarantar nan."
Amin.
Sai da suka fito na sa su gaba. Na je kowace na kai ta aji. Kana na samu natsuwa.
Haka ne.
To wannan yaya za ka ce?
Wajen mu'amalar kula da ilimin
Kula da haƙƙin 'ya'ya. Eh?
Gaskiya ne.
Wannan ba abin misali ba ne?
Gaskiya ne, abu ne na misaltawa.
Ga abu ne na misaltawa. Ga shi har ma abin ya yaɗu.
Gaskiya.
An zo an ɗabbaka shi.
Gaskiya.
To saboda haka uhil uluma kaza, uhil ma'arifa, na'am malam.
Ai, shi sa Malam, na ce ai kama kana ɗaya daga cikin manyan ɗalibai
A'a, ka daina, mu je mu ci gaba, kaga mu ci gaba da karatu, ka gane ko?
Na'am.
Wannan magana da Shehu Ibrahim, uhil uluma, ina son a cikin ta muke ko? Uhil uluma kaza, uhil ma'arifa, la mailul li shathin wala da'wa wala kadhibi. To Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, yayi wato kula, ya ba da kula wajen sha'anin koyarwa. To saboda haka ni a nan, Malam Usman, nake son in ba da wata shawara ga ainihin wato shugabanninmu na ɗariƙar Tijjaniya na duk Najeriya.
Almajirin ma.
Ni na ga muna da wata kafa wacce take da muhimmanci, wacce idan muka bi ta za mu ƙara ilimtar da jama'a, za mu ƙara wayar da kan jama'a, abubuwa za su ƙara inganta.
Gaskiya ne.
Shine a ce su shugabannin su ba da umarni cewa duk in aka yi zikiri za a zauna, za a ji majalisi. Saboda me? Saboda in ka duba za ka ga ana da albarka, ana da samari, ana da malamai da yawa masu albarka waɗanda insha Allahu idan aka yi masu izini za su fa'idantar da 'yan uwa, ko da ma ba a ce a sa karatu ba, saboda mu majalisi mun gaje shi, yana da tasiri kuma mun ga amfaninsa. Saboda me? Saboda Shehu Ibrahim, za ka iya cewa ta hanyar majalisi ne yake yi wa mutane bayani, sannan baƙi in suka zo ta hanyar majalisi suke baiwa da shan ruwa. To kaga idan majalisin nan ya yi ƙaranci, to kaga kenan ana da tsukewar lamari da yaushin shuka.
Gaskiya ne.
To saboda haka nake baiwa su shugabanninmu shawara, 'yan Tijjaniya a Najeriya gaba ɗaya da ma duk inda wato ake, saboda wannan shawara idan aka ɗauke ta, ni nake ganin tana da amfani. Amma sai su shugabannin sun ba da izini, sun tsara yadda za a yi. Yawwa, sai sun ba da izini, sun tsara yadda za a yi, saboda mi? Kada a je kuma abin ya zama ta ci barkatai.
Babu tsari.
Babu tsari, wanda bai cancanta bai ce zai tashi yayi, ko wanda ba a yi masa izini bai ce zai tashi yayi. A'a, su ne shugabanni, su ne za su tsara, su ne za su ba da izini su tsara. Ni dai ba da shawara ce Allah Ubangiji ya sa ta karɓi kuma ta zamanto tana da amfani.
Amin.
Abu na biyu, Amal Usman, akwai wani bawan Allah, ba na so ba sai na ambaci sunansa ba.
Na'am. Na'am.
Wato ya yi wani abin da ya birge ni, sai nake ganin da za a ba mutane shawara su yi irin wannan abin, to da ya yi matuƙar taimakawa. Wani mutum ne a nan a Kano mai hali.
Na'am.
To sai ya ɗauki malami, suka aje lokaci yake yin karatu a wajensa, yake karantar da shi.
Na'am.
Ni ina ganin wannan, Malam Usman, ba karamar dabara ba ce.
Na'am.
Saboda mi? A ce sai ka je makaranta, wannan ba zai yi bai a yau.
Gaskiya ne.
Kamar yadda muke a Kano da wajejen 70s, 60s, 50s, a lokacin duk mutumin Kano, in ɗan kasuwa ne ya dawo da yamma da daddare yana karatu, akwai inda zai je ya karatu.
80s. Na'am. Na'am. Zai ɗauki littafin.
Zai ɗauki littafin, zai je wajen malami. Amma kaga tun lokacin da rikoda ta fito, to abubuwa suka so mata ɓarɓariya.
Na'am. Mala, abin naɗa sauti kenan.
Ya, abin naɗa sauti ita ce rikoda.
Eh.
To tun lokacin da ta shigo, kasa-kasai suka yi yawa, to sai abubuwa suka soma rikicewa.
Na'am.
90s, abubuwa suka ƙara dagulewa.
Na'am. Na'am.
2000 abu ya ƙara dagulewa. Kai gashi dai har yau muke yau satellite ta cika kowa, ta cika ko ina, yanzu ma har ma an daina yayin bidiyo.
Malam, kana nufin kenan.
Duk ana nisa da makaranta, ana nisa da karatu. To tun da haka ne, shi karatun nan ya zama lalle ilalla akan kowa. In kana da hali, ka ɗauki malami rabin awa, awa ɗaya, a samu wani littafi ana yi.
Na'am.
Ina ganin aka yi haka, an yi wa kai dabara.
Na'am. Gaskiya ne.
Wannan shawara ce kuma a duba a ga ko tana da amfani ko ba ta da shi.
Ko kuma shi ma mai hannu da shunin ya yi tattaki ya je gidan malamin da
Ai ba zai yi, ai da wahala ne, Malam Usman. Ai irtikabu a khafu darrai nake faɗa.
Na'am.
Ai shi karatu, yadda Imamu na Maliki ya ce da sarki abin nan sarki Mansur yake cewa ya karantar da 'ya'yansa, ya rinka zuwa yana karantar da 'ya'yansa, ya ce ai ilimi zo masa ake.
Na'am. Eh, yawwa, ni ma abin
Ai ilimi zo masa ake, ba shi yake zuwa ba.
Eh.
To amma ai irtika ad-darura tubihu al-mahzurat.
Larura.
Kuma abin da yasa na kawo wannan, irtikabu akhafu darraini ne.
Na'am.
Eh, wannan da matsala, wannan da matsala, to ka ɗauki wannan ya fi saukin matsala da a zauna ba a karatun ɗungurungum.
Eh.
Mutum ya zauna shi kenan sun mun bukumin har ran da mutuwa ta zo, bai yi ba, ba zai yi ba. Ai kaga ba daidai ba ne.
Ai ta ɗirkaniya.
Ai ta ɗirkaniya, Malam Usman, tunda in dai kana rayuwa to dole za ka motsa, so ake kuma duk motsin ka zamanto cikin shari'a za ka yi.
Na'am.
To wannan ita ce shine, wannan shine ba'isin wannan shawarar.
Haka ne.
To Malam Usman, nake ganin sai mu je wajen abin da ya kamata mai na yau ko?
Na'am, a garin.
Kamar wannan shine kamar raguwa ne na abin da muka yi jiya.
Eh, to ai dama ma lokacin fa ya to bai fi 10, minti 10 ba.
To lokacin ya so matawa. To kaga yanzu, Malam Usman, da tunda ana babe na ba da shawara, ni ina ba da shawara, ya kamata a ce shugabanninmu na Tijjaniya a yi ƙoƙari a buɗe wani asusu da zimmar za mu samu ko da FM ce tamu.
Na'am. Na'am. Gidan rediyo.
Gidan rediyo namu wanda zai rinka yada abubuwa waɗanda suke sun shafi Tijjaniya, ana koyarwa, a koyar da abin da ya shafi musulunci, tunda dama ai yanzu, Malam Usman, yanzu wannan tafiyar da muke yi, ina ne za a motsa ba a shiga shari'a ba?
Na'am. Na'am. Gaskiya ba.
Ina ne za a motsa ba a shiga imani ba? Ina ne za a motsa ba a shiga ihsani ba?
Gaskiya.
Dama shi yasa na gaya muka nace Islam, iman, ihsan abu ɗaya ne.
Na'am.
Abu ɗaya ne, dole sai in wannan ya motsa sai wannan ya motsa, in wannan ya motsa sai wannan ya motsa.
Na'am. Mala, a cikin shawarar nan taka, a maganar ka na shirin da ya gabata na biyu, ka yi maganar ɗaliban shehu masu kuɗi, ɗaliban shehu sarakuna.
Na'am. Na'am. Ai ba ai kaga, dakata dakata, bari lissafi boli mai jum. In kai ƙirga za ka yi kuskure.
Malam, me boli mai jau?
In ka ba ji an yi shi ba, in kai ce za ka yi kirgawa, to za ka yi kuskure.
Na'am.
Ai almajir, to yanzu Malam Usman, yanzu magana da nake jiya na ce at least ba za mu gaza mutum 60 miliyan 65 ba Almajiran Shehu a Najeriya.
Na'am.
Ko haka mutumin da bai san Najeriya sosai ba zai gazgata ni, zai ce eh, wannan sun kai.
Gaskiya ne.
To ni nake ganin kullun rayuwa, Malam Usman, abin da ya kamata mutum ya zamanto yana da program, yana da tsari. Yanzu kaga idan aka ce an yi wannan, an sa wannan asusun kawai na kaza ne, na FM ne.
Na wannan gidan rediyo.
Na wannan gidan rediyon ne. Kaga misali ina ba na zaton za a yi wata 3 za a ce za a gama da wannan kadiyar.
Gaskiya kan.
In ma ta kai.
Gaskiya kan.
Eh.
Gaskiya ne.
Ga hadaf, ga abin da ake so, wanda yake da sha'awa yayi, da abin da aka yi a ciki da ladarka.
Tunda zamani ya zo dole da ita za a tafi.
Ya to shi kenan, Malam Usman, ka ƙara samun bayani. Ka ƙara samun bayani. To Malam Usman, yau abin da ni na zo da shi.
Na malam, minti 5 ya rage mana.
Minti 5. To yanzu Malam Usman, minti 5 yanzu ne zan ce da kai. Ai kaga yanzu kenan karatun yau ba za a yi duk shi kenan, ramuwa muka yi.
To ala ai.
To ala ayi halin dai, Malam Usman, ni ina ganin zikirin Juma'a ɗin nan wallahi wato kafa ce wacce idan aka kula za a iya bunƙasa harkar karantarwa da wayar da kai da kuma ƙarin samun
ilimi.
Ilimi da haɗin kai.
Gaskiya ne.
Yawwa, domin abin da ya sa ita shi zikirin Juma'a wani abu ne wanda yake duk Juma'a sai an yi shi.
Haka ne.
Duk abin da mutum yake zai bari ya zo zikirin Juma'a ɗin nan. To ai kamar misalin kaga Juma'a da yake Allah ya wajabta Juma'a, ba sai ce to huɗubar Juma'a ba?
Haka ne.
Huɗubar Juma'a ɗin nan ai kaga ita a wajen wasu malamai na mazhaba suna ganin babban amfanin huɗubar Juma'a wayarwa ce ta mako mako.
Gaskiya ne.
Akwai wani mutumin abin nan, ya sunan mutanen na Rasha masu markisanci, masu cewa masu nature.
Ok, yan wannan kenan, yan sociology ko psychology.
Mutanen Rasha ne su ne waɗanda suka zo da wannan fikir.
Komai kawai ka faruwa idan kansa.
Yawwa, to waɗannan mutanen da suka ga tsarin Juma'a da huɗuba, sai suka ce da Allah ya sa su suke da tsarin huɗuba da Juma'a wacce musulmi suke da ita, to da a cikin shekara 2 za su canja duniya ta zama ra'ayinsu take bi. Saboda kaga tunda akwai to wannan, wasu malamai abin da suka tafi, sun tafi akan cewa saƙo ne na mako mako, saboda haka suke ganin ma a iya yi bayanin a Hausa a ciki ko a yi wani harshe a ciki. Amma Imamul Mazhabi shi yana ganin cewa a'a, ai ita huɗu ba, wato huɗuban nan da ake yi tana bagaye, ita ce badal, ita ce madadin raka'o'i biyu na yawa na azahar.
na sura
Yawa, to wannan huɗubar tana matsayin wa'annan. Sannan ita huɗuba ɗin nan a wajen imami ba ta inganta sai da abin da Laraba suke cewa da shi huɗuba.
Wato a
Sai ta zama da Larabci. Yawa, sai ta zama da Larabci.
Kuma tunasarwa.
Ka'ido ai a magana muke ta ma tusamihi al-arabu khutbatan. Yanzu misali in ka tashi kai magana da Hausa, ai kaga ba za a ce Balarabe ba zai ce kai huɗu ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Tana da
Al-kalam huwa al-lafz al-murakkabu al-mufid bil wad'i, ka gani ko?
Na'am.
To bil wad'i kaga dole sai ya zama da Larabci. To wannan ita ce fahimta ta Imamu na Maliki, yake cewa shi yana ganin huɗu ba a yi ta da wani harshe ba, ko fassarawa, kawai a yi ta shi kenan, an yi huɗu ba, to a tashi a yi sallah. In an samu wanda zai huɗu ba, wannan kuma ku kuka jiyo, wannan ku ne kuka jiyo.
Na'am.
A fahimta Imamu na Maliki. To sauran malamai kuma sun yi bayanai kala-kala akan sha'anin yin huɗu ba, a yi da Larabci, a yi da Hausa.
Saboda saƙon ya je ga wanda
Saboda saƙon ya je, to bisa ga fahimtar su.
Larura ta zama larura.
Ta zama, yawa, a'a, su a wajen su ba lalura ba ne.
Wanda aka fassara mana.
Eh, a wajen su ba lalura ba ce.
Na'am.
Imamu na Maliki shine in aka fassara ko aka yi ta da Hausan, za a ce an yi ne dan lalura. Amma ba shi a wajensa a yi ta kawai, a yi huɗu ba, a yi sallah, an gama abin da Allah ya ce.
ba a An cika ƙa'ida.
An cika ka'ida yau, an cika ka'ida, Mal Usman. To amma wajen sauran malamai su suna ganin sako ne fa na mako, ya kamata ba a sanya za a mutane za su ji me ake ciki.
Malam, Ko da gwamnatoci suka zo da tsari in suna so ya karɓi, kaga ai limamai ake tarawa a gaya saboda su gabatar da ita a kuɗi ba.
To kuma wallahu alamu. Malam Usman, ni na fi son mu shigar ta da abin da ke namu.
To malam, lokaci da ma ya riga ya.
To jama'a masu sauraron wannan shiri, ina fata da Allah za a dinga sauraron wannan shiri da kunne na basira. Kuma insha Allah abubuwa ana a dubi nan a dubi nan. Babban abin da ke manufa a cikin wannan lamari shine a fito da yadda Shehu Ibrahim ya rayu da kuma matafiyarsa da mahangarsa. Wannan shine babban wato abin da ake so a zama an fito da shi a cikin wannan shiri. Allah Ubangiji ya mana jagora.
Amin.
Allah Ubangiji ya kuma yayi mana wannan coronavirus.
Amin.
Allah Ubangiji ya karɓi azumin mu.
Amin.
Allah Ubangiji ya yayi mana kuncin da ake fama da shi.
Amin.
Allah Ubangiji ya warata mu da halaliyarsa gabarin haramiyarsa.
Amin.
Allah Ubangiji ya shirya mana ƴaƴan mu, ya kintsa mana su, ya biyar da su tafarki madaidaici, sawa'un ƴaƴa ne na tsotso ko kuma ƴaƴa ne na amana.
Amin.
Allah ya kama hannayen zuwa ga tafarki madaidaici, Allah ya zama gatan su. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin shi kan shi Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, sai kuma mashirin shirin wato Ahmad Tijjani Lawan, a madadin waɗanda suka ɗauki nauyin shirin wa'yansu bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Ni Usman Hamza Usman yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.